Dakarun sojin Najeriya sun sake samun nasarar hallaka ƙasurgumin ɗan fashin daji a jihar Katsina a wata babbar nasara a yaƙin da ake yi da ta'addanci. An sake kashe ƙasurgumin ɗan fashin dajin nan Sani Wala Burki, wanda ke addabar ƙananan hukumomin Safana da Batsari a jihar Katsina. Kafar yaɗa labarai mai kawo rahoton tsaro a Arewa, Zagola Makama, ce ta rawaito cewa jami'an tsaro da 'yan banga na sa kai a jihar Katsina ne suka hallaka ɗan fashin dajin tare da mayaƙansa. Lamarin ya faru ne a daren jiya a yayin da 'yan bindigar suka yi yunƙurin kai hari ga mazauna garin na Safana. A martanin da suka mayar, 'yan bangar da suka samu haɗin kai da jami'an tsaro sun fuskanci 'yan bindigar. A cewar mazauna garin, an kashe Burki da mayaƙansa da dama a yayin fafatawar. Sani Wala Burki dai ya shahara wajen kai hare-hare a yankin. Hakan na zuwa ne bayan da sojojin Najeriya suka kashe ƙasurgumin ɗan fashin daji Kacalla Sububu a jihar Zamfara.